أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan haɗuwa mai albarka a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware, autan Shehu Usman bin Fodi da kenan Sokoto, domin wato ainihin wa'azi babba babba babba, domin babu wa'azi babba kamar abin da za a yi magana akan janibin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan tafiya ta Almarsul Malikiya Alkubara, cibiyar da a sunna Annabi sallama da kariyar sahabbai da ke da matsaloli Ƙofar Atiku, wadda kullum muke gudanar da hawa ƙarƙashinta, tana ƙara jinjina ma wato wannan cibiya ta Ahlul Bait Sahaba da irin wannan shirya wadda ta yi akan wannan ma'ana, wato bayani da tunatarwa akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tana ƙara jinjina ma wannan zaman da aka shirya akan wannan muhadara. Haka nan ma wannan masallacin ma na masallacin Isa Mai Kwari, inda nake gudanar da tafsiri tsawon shekaru masu tsawo a kowane Ramalana. Shi ma ajiya bayan na zo karatunmu da muke na Asayul Jami'i na Abu Isa a Tirmizi, na yi sanarwar cewa lallai yau za a gudanar da wannan karatu. To kuma a makarantar da muke karatu da su da sauransu, tun ajiya Juma'a su ma sun yi cikakken farin ciki da jinjinawa ga wannan cibiyar da ta shirya wannan. Ba abin da zan ce illa Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Bayanan da ya daga cikin manyan malaman wannan gari, Malam Bashar da aka sani da cewa Malam Bashar ɗai fili, kuma abokin karatu na a makarantar mu ta Malikiya da muke karatun hadisi tare da shi, kuma abokin da'awa akan kare sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayanan da ya gabatar in muka tashi alhamdulillah ya wadata. Bayanan da ya yi ya gamsar, da fatan Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Duk abin da zan ƙara kaɗan ne don daidai kada ya kasance ban ce wani abu ba. Kuma ga tare da bakuncin manyan malamai, manyan malamai bakin mu daga Kano, shugaba, ko da yake ba zan ce komai ba, Sokoto ba za a ce ma wanda ya zo da Kano ba, dai babban malamin da ake wato ke da wasu suna ba za a ce bako ba. To babban malami na ƙasa da ya zo, Allah ya saka masa da mafi alkhairi. Wanda ke in mun ce a ba dai bayan abin da na tashi akan shi. Malam ya yi bayanai, ya kawo ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abin da muke ciki. Abin da zan ƙara shine wato Ka'abul Ashraf da malam ya zo da bayanin shi. Bayan wato an waye gari, manyan Yahudawa sun isko Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisinsa, suka ce masa jiya wani abu ya faru. Ya ce menene ya faru? Suka ce an je cikin dare ba wanda ya sani an kashe shugaba Ka'abul Ashraf a gaban sahabbai. Sahabbai kowa ya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka'abu abubuwan da yake mana sun yawa, yana cin zarafin da cuta mana, don haka muka tura cikin dare aka kashe shi. Wannan ya tabbatar da umarnin Annabi sallama, kuma wannan ya nuna mana Annabi sama kowa ya sani ko kafiran ba matsoraci ba ne. A nan ne kafiran bayan sun daga suka je suka yi mitin, wani mataki za a ɗauka? Sai guda ya ce to ni dai ba da ni ba, idan aka ɗau matakin yana wa ni ma kafin gobe an gama ne. Shi ma guda ya ce haka, kusan dai haka abin ya tarwace.
Wannan yana nuna tsintsan abin da yasa aka wa Ka'aba haka, zagin annabi da cin zarafinsa tare da mi sabbin nabi sallallahu alaihi kubrun wa ziyada. In musulmi ya zagi annabi sama ya yi ridda, in kafiri ne yana nan da kafircinsa kuma ya ƙara wani abu, kamar su Islam ibn Taymiyyah mata asar min rasul ala shatin rasul. Me yasa aka ce kubrun ne wa ziyada? Kafirci ne da ƙari. A cikin zagin annabi sama akwai cuta ma Allah da manzon Allah. A cikin zagin annabi sama akwai cin irlin annabi sallama, cin zarafinsa, kuma cin zarafin wani ba mai yabe sa sai shi. To annabi sama ne zai zo ya ce ya yafe. A cikin cin zarafin annabi sama akwai cuta ma musulmi da musulunci, cuta ma musulmi da musulunci kuma Allah ne zai faɗi abin da a sakamakonsa kuma ya faɗa. A haka nan ma daga cikin abubuwan da suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, in mun diba inda yake da haɗari, wani mutum Abdullahi ibn Sarh, shahararren kissa ce an santa ingantacciya. Wato ya zo ya musulunta inda annabi sallallahu alaihi wasallam bayan cin zarafi na zagi da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo da shi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana yawa manzo Allah magana, annabi na kau da kanshi, ana yi masa magana yana kau da kanshi. Ka diba yadda annabi sama ake ɗora jihadi akan a samu ko mutum guda ya musulunta, amma yau ga wani ya kawo kansa a majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam zai musulunta, amma ana annabi sallallahu alaihi wasallam magana yana kau da kanshi. Haka yana Ali ce ka dawo ta gefen sa inda yake. Amma daga bayan ni annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani da yayi alƙawalin kashe shi, me ya ce masa? Ya ce mai halla wa faita nadaraka bi qatli, mai hana bayan wa ya zo musulunta, annabi ji ya ce ma wani da akusa sanda yana kau da kai ne, yana kyalewa, yana kyalewa, dan lokacin nan da an ka ɗauka, sai annabi ce wannan halla wa faita nadaraka, kai ni ka jira na hana ka kashe shi, alƙawalin da ka ɗauka mai hana ka kashe, ashe yadda dama ta an ka bai na aini. Annabi sallallahu alaihi kenan. Akwai wata mata Bintu Marwan wanda ya kashe ta, da ya zo ja annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai ya aikata lahira akan ta ci zare na ta ci zarin kamar Allah na kashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yanzura ila rajulin nasara Allah wa rasulahu bil ghaibi falyanzur ila hadha. Duk wanda ka son ya dibi mutumin da taimaka ma Allah da manzon ta ɓoye, shi dibi wannan. Kaga ai gole suka zo ai ana annabi sallallahu alaihi wasallam ba su gaya mai ba, kawai suka je suka aikata. Nan akan cewa taba annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi musulmi al'aqil yakunu majnuna idza subba annabi sallallahu alaihi wasallam aw intuhaka hurmatuhu. Lokacin da duk aka taba annabi sallallahu gaban musulmi, to zai koma mahaukaci. Mai hankali zai zama mahaukaci sanda an taba manzon Allah sama ko an kaci zarafin manzon Allah a gaba gare shi. Ba wai aya kuma tsantsan mahaukaci ba, babu ji babu gani. Amma da ban mamaki irin birnin Sokoto, irin birnin Sokoto, birnin da an san daular Usmaniya ce yadda Shehu Usmanu ya yi, kuma tsintsan jini ne na addini na nan, bancin na nasaba da komai da tarbiyyar da ya littattafai da koyarwa, a ce irin Sokoto za a samu wata ta taho ta ci zarafi an sama da mummunan zagin da wato yana iya sa sama ta faɗo ba don rahama Allah ba, ƙasa ta girgije ba don rahama Allah ba, a hana mana ruwa, kowa ya tarwace da irin wannan zagin, har ai tunanin a kwashe la mai tunanin ga wato shi ma bai da hankali. In dai wallahi birnin Sokoto kowa ya san yadda an kai akan sahabban manzon Allah sallallahu da aqidar Shi'a akan bara da sunnar Muhammad sallallahu alaihi. Ashe ba za a yi mamaki ba in hankali da rigima da tashin hankali ya rikice Sokoto dare da rana akan an taba matan manzon Allah da sahabbai ne. Me zaka ce akan an taba manzon Allah? Wallahi babu da na sani ko ja da baya ko tunani ko lallashi ko cewa a yi a lokacin da duk an ka zagi manzon Allah. Ko mun biyo baya ba za mu tsaya tunani ne ba akan taɓa manzon Allah. Kasance ina takaitaccen lokaci ga malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da addaban shawa mutuna, kowa ya san ya aka yi da wannan wato ainihin mawaƙa guda biyu daga cin zarafin annabi sallallahu alaihi wasallama yan gidan Abdul Muttalib tun a Makka. Da ya aka yi tun a Madina, ya aka yi da annabi sama ya zo Madina, mawaƙan nan ai an da kansa ai dama aka ba su akan kisansu. Sannan yaya aka yi shahararren abin da addaban shawa babba, akwai wani mutum Ibn Khatal, hadisin sai yana nan cikin Bukhari, akwai riwaya ta Malik ibn Anas wanda yau daga malamin sa Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, Shi kuma daga Anas ibn Malik cewa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata wa ala ra'si al-mighfar, fa ja'a rajulun fa qala ya Rasulullah, Ibn Khatal muta'alliqun bil Ka'aba, fa qala muta'alliqun bi astar al-Ka'aba, fa qala uqtulu. Wannan lokacin da sama ya je za a yi fathu Makkata ne a ci Makka. Wannan Ibn Khatal yana ɗaya daga cikin waɗanda Annabi ta sama ya bada dama a kashe su. Akwai guda kowa san kafin zuwa, kowa ya san guda ya je nan ya je nan su Sayyidina Ali tun a ko ina ana bida su ba a same su ba. Sai da wannan yar uwar Sayyidina Ali, wato ainihin ta je ta cimma Annabi sama lokacin yana wanka, kowa san kissa ta salatu duha, ta cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama wanka, shi tana gaba yana baya, ta ce Annabi sama mun zo da wannan, mun zo da wannan saboda dan uwata Ali ya ce zai kashe shi, kaji kaji. Manzo Allah sai mata duk wanda ke ɗaukar ma amana mun ɗaukar mai. Amma malamai sun ce ko kafiri, kafirin amana da ya zagi Annabi sama amana ta walwale, babu amana da duk kafirin da ya zagi Annabi sama, shi zagi manzo Allah walwala amana ce. To wannan mutumin yana cin zarafi Annabi sama ta zagi da cin zarafi. Manzo Allah ya ban Makka, ya ban Madina, za a shiga Makka. Ana shigowa ashe sai ji labari, ya laɓe nan ya laɓe, ya gaba mafita, ina ya kamata ya shige masallacin Makka. Ya yi masallacin Makka, yana cikin masallacin Makka ya gaya za a yi, ya dai san hurumin Makka da irin matakan da aka ɗauka a ciki na ba a kaza ba a kaza. Sai ya shige cikin, bayan yana cikin haramin Makka ya shige cikin masallaci, kuma ya buɗe ɗakin Ka'aba, ya shige cikin ɗakin Ka'aba, sannan ya riƙa mundaye nan Ka'aba ya riƙe su. Kai sabon manzo Allah gwaraje ne, barade ne, wani na nan na kallon abin da ke gudana. Ɗan rahoton manzon Allah ya ci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Ibnu Khatal muta'alliqun bi astaril Ka'aba, ga ya cin cikin Ka'aba ya riƙe mundayen Ka'aba, ba ya ka ci ina annaba. Manzo Allah ce uktulu, ku cin mai can ku aika shi lahira. A taƙaice takaitawa dai, cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zagin sa babban bala'i ne mai tarwatsa ƙasa gaba ɗaya saboda musiba ta yi. Sannan kuma duk abin da za a ce Allah subhanahu wataala yana cewa wanda ya ƙiyayya da waliyinsa kaza zai faru, man ada li waliyan faqad barazu bi habbi nabi, to babu shugaban waliyai kamar Muhammad Rasulullahi, shine koli na shi manzon Allah ne. Sauran waɗanda a ƙasa daraja su ne auliya'u, shi babban masoyin Allah ne na koli. Da haka a taƙaice dai abin da zance Annabi sallallahu alaihi wasallam an sani in an taba shi duk a Alqur'ani kalima in aka an san kamar yadda na faɗa lokacin da matsalar nan ta tashi cewa abin da ya kamata a yi shine ba abin da zai kawo kwancin hankali illa ne saddu babi sabbin nabi sallama. Duk ƙofar da za a taba manzon Allah a kulle ta, duk ƙofar da za a yi zagi manzon Allah a kulle ta, amma matsawar ba a daina zagin manzon Allah ba, to wallahi al musulmi su kuma ba za su daina ɗaukar mataki ba. Don me? Domin in ba su ɗauki matakin ba, ba komai. Zan kawo da wata kissa wanda ya kamata zo ƙarshe. A jihar Sokoto irin wannan ya taɓa faruwa. Aka taru, aka taru, aka kira mu, an sani, jami'an tsaro sun sani, kwamishinan 'yan sanda, darakta SSS da sauransu. Muka je aka yi mitin akan wannan mutumin, ga abin da an ce a social media, ga abun da ya menene menene da sauransu, za a ɗau mataki menene, ga abin da aka yi. Amma daga wannan lokacin shiru. To ashe kaga duk abin da zai sa al'ummar musulmi in wani mu ba ma son kai tsaye a ɗau mataki, kowa ya sani da gudanar da abubuwa saboda kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba mai cewa a yi gaggawa ɗaukar mataki. In ba kuma ta ba ko matsalar Shi'a da ta faru a jihar Sokoto, har abin da sawa a ce a yi rigima da Shi'a, an bugi wannan ko an je gidan wannan an yi kaza kwame lokacin, kamar yadda na faɗa, sakaci ne na hukuma a wannan lokacin. Shi'a su kai hari nan, su zo su yi mi, su hana wa'azi, su yi mi, an yi ta ɗaukar matakai matakai, kullum hukuma za a yi, za a yi, za a yi, ba a yi ba. Sai a kabara din suna matasa na cewa abin da za a yi ba shi annan gwamma a nuna mata ba ta iyawa. Sokoto birnin Shehu ne, bari in ta yi a yi. To da ta yi an kai yaya ta kasance, ya ta kasance? To wallahi hayyo ɗin nan da Shi'a za ta sani in ta fito za ta yi barazana, barazanar ta za ta ci, wallahi da an samu matsala. To saboda haka a takaicin takaitawa muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya alkhairi ga wannan al'amarin da aka yi, kuma Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Manyan malaman da suka zo, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.